أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga cikin abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzan Allah akwai mu'jiza akan abin da ya shafi addu'a. Duk da cewa mutanen Makka da yawansu ba su yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to amma kuma sun kasance suna jin tsoron addu'a daga wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga cikin abin da suke tsoro suka yi kuma imani da shi shine suna tsoron mutum ya roƙi Allah a cikin garin Makka, musamman a cikin masallacin Ka'aba. Saboda haka suna girmama addu'a a cikin garin Makka, musamman kuma ta fito daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah a ɗakin Ka'aba, Abu Jahal ya ɗauko tumbi na raƙuma ya zazzage ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a jikin shi. Manzon Allah ya ci gaba da sallah, babu wanda ya zo ya ɗauke masa wannan abu saboda kowa yana jin tsoro. Sai lokacin Fatima tana ƙaramar yarinya ta fito ta janye wannan abin daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta cire mai datti, ta kakkaɓe mai datti da ke jikin shi a daidai lokacin da yake sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙare sallah sai ya ɗaga hannu ya fara addu'a, yana cewa ya Allah ka isan min akan Abu Jahal da Walid da Mughira da wane da wane da wane. Ya lissafo sunayen kusan mutum 5 zuwa 6. Hankalin mutanen nan ya tashi. Imamul Bukhari yake cewa wa kanu ya rauna, ko kuma Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wa kanu ya rauna anna da'wata fi tilkal baldati mustajaba. Sun kasance suna jin cewa a ransu in dai aka yi addu'a a cikin garin Makka to addu'a ce karɓaɓɓiya. Saboda haka hankalinsu ya tashi. Bayan wannan ya faru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya yi musu mummunan addu'a saboda kafirci da suke da shi da kuma fito na fito da suke yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya musu addu'a, ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, ka jarrabi mutanen garin Makka da yunwa da fari da rashin ruwan sama kamar yadda ka jarabci mutanen Annabi Yusuf. Manzon Allah ya ɗaga hannu ya wannan addu'a, hankalin Qurayshawa ya tashi. Wasu daga cikinsu sun ɗauka abin wasa ne. Aka yi shekara 1, shekara 2, shekara 3 babu ruwa, babu abinci, dabbobi suka mutu, hankalinsu ya tashi. Yanda ruwaya ta zo a cikin hadisi, sun shiga cikin hali na matsananciyar yunwa har sai da suka fara cin ƙashi, sai da mutum ya fara ɗaukan ƙashi yana ci saboda bala'i na yunwa. Suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ya janye musu wannan addu'an, ya roƙi Ubangijinsa Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka musu da ruwan sama, ya ji tausayinsu. To a lokacin saboda tsananin yunwa, bayan sun ci ƙashi, idan suka ɗaga kansu haka sama suka kalli sama, mutum sai ya rinka ganin wani hayaƙi saboda bala'i na yunwa da wahala. Da sun ɗaga kansu suna kallon sama sai su rinka ganin kawai sama ta koma kamar hayaƙi, hazo kawai suke gani, ba sa ganin komi saboda bala'i da fitina. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani yana labarta mana abin da ya faru, yake cewa fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin yaghsha an-nas hadha azabun alim rabbana kshif 'anna al-azab. Suke faɗa suna cewa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ka saurara, ka jira ranan da ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin, ranan da sama za ta zo da wani irin hayaki wanda yake bayyananne, yaghsha nas, zai lulluɓa mutane, zai lulluɓa mutanen garin Makka. Hadha azabun alim, wannan wata azaba ce wacce take mai raɗaɗi. Sai suna addu'a suna cewa rabbana kshif anna al'azaba inna mu'minun, ya Allah ka janye mana, ka yaye mana wannan azaba, za mu yi imani. Saboda ƙarya kuma a daidai wannan lokacin ba imanin za su yi ba, kwata-kwata babu tunanin abin da ya shafi imani a cikin rayuwansu, amma kawai Sun fada cikin tashin hankali. Rabbana kshif anna al'azaba inna mu'minun anna lahum adh-dhikra wa qad ja'ahum rasulun mubin thumma tawallaw anhu wa qalu mu'allamun majnun inna kashiful azabi qalila innakum a'idun. Allah ya ce ta ina za su yi imani? Anna lahum dhikra, duk da cewa wa qad ja'ahum rasulun mubin, duk da cewa annabi wanda yake bayyananne, manzo wanda yake mai bayyana ko bayyananne kuma mai bayyanar da wato shari'an Allah subhanahu wataala ya zo musu, amma ba su yi imani ba. Allah subhanahu wataala yake cewa inna kashiful azabi qalila, za mu janye, za mu yaye wannan azabar da muka saukan musu na fari da yunwa qalilan, za mu ɗan janye musu kaɗan. Azabar da muka yi musu alkawari za mu taƙaita ta, mu janye ta, mu gani za su yi imani. To amma kuma da yake Allah subhanahu wataala shi ya halitta, ya san mutanen Makka, ya san kangarewansu, ya san rashin imaninsu, yake cewa innakum a'idun, za ku koma kan kafircinku. Na sani cewa da kuke cewa inna mu'minun ƙarya kuke yi, da an janye azaban za ku koma kan kafircinku. Allah subhanahu wataala sai ya janye wannan azaba na fari da rashin ruwa da suke fama da shi, ruwa ya sauka, aka fara samun abinci, suka samu abin nan, suka samu sauƙin rayuwa. Kai tsaye bayan haka ya faru sai suka koma suka fara yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine baƙuraishe ko kuma kafirin garin Makka wanda manzon Allah ya rayuwa da su. Sun nemi annabi ya musu azaba, ya musu addu'a a janye musu bala'i da suke ciki. Saboda me? Saboda sun yadda da shi, sun yi imani akan cewa idan ya addu'a Allah na karɓa. Kenan sun yadda akwai Allah, kuma sun yadda da shi a matsayin shi na manzo wanda yake mai alaƙa kai tsaye da sama, mai alaƙa kai tsaye da Allah subhanahu wataala. Saboda haka sai suka nemi ya addu'a a janye musu. Me ya rage? Ba abin da ya rage face kawai su shiga musulunci su yi imani, saboda duk wani dalili ya bayyana. Kun yadda cewa akwai Allah, kun yadda cewa Allah shi ya saukar da wannan bala'in, kuma kun yadda yana da manzo a cikinku, kuma kun yadda wannan manzo yana da nagartar da zai nemi alfarma a wurin Allah, Allah ya karɓa. To bayan kun gamsu da wannan, an yaye muku azaban, sai kuma ku koma kan kafirci. Allah subhanahu wata'ala ya ce janye wanda za mu janyewa ne kaɗan, akwai wani babba, akwai wata babbar azaba da za ta sauka a gare su. Yawma nabtishul batshatal kubra inna muntaqimun. Allah ya ce a ranar da za mu kamu kamu wanda yake mafi girma, inna muntaqimun, mun kasance masu ramuwa. Malaman tafsiri suka ce albatshal kubra ana nufin yaƙin Badar. Ranar da za a zo a buga yaƙin Badar, to a ranar za mu yi musu babban kamu. A ranar dukka waɗannan mutane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma addu'a a bakin Ka'aba a lokacin da suka zuba mai wato najasa lokacin da yake sallah, da ya lissafo sunayensu mutum shida, sai da suka mutu gaba ɗayansu a ranar Badar. Sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya kashe su kuma ya wulaƙanta su a wannan yini. Haka kuma aka kashe musu mutane da yawa a cikin manya-manyan Ƙuraishawa da kuma shahararru daga cikin mutanensu. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe su, aka kama mutane da yawa a cikinsu a matsayin fursunonin yaƙi, kusan sama da mutum 70, wanda a cikinsu akwai Al-Abbas ibn Abdulmuttalib, wanda wannan kamashin da aka yi ya yi sanadiyan shigan shi musulunci. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya musu kamu, babban kamu. Wannan shine yawma nabtishul batshal kubra inna muntaqimun. Allah ya ce lallai mu masu kamawa ne, mu masu wato azabtarwa ne. A wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune a cikin garin Makka, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan mai da wata aya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun law kana ha'ula'i alihatan ma waraduha wa kullum fiha khalidun. Allah yake cewa da ku da abin da kuke bauta mawa dukkan su makamashi ne na wutan jahannama. Kuma manzon Allah ya kasance ko da yaushe sai ya rinka ce musu waɗannan gumakan da kuke bauta mawa itace ne da kaza da kaza, duk wani abin da ake bauta ma koma bayan Allah abu ne wanda ba zai taɓuka komi ba, kuma a ranar kiyama Allah subhanahu wata'ala zai tattara ku da ku da su a jefa ku a cikin wutan jahannama. Shikenan sai wani mutumi Mai wayo cikin Ƙuraishawa sai ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ce mai Abdullahi ibn Zibi'ra. Ya sami manzon Allah yake cewa, ka ce duk abin da ake bauta ma koma bayan Allah shirme ne, ba wani abu ba ne, kuma zai shiga wuta a ƙarshe. To mun ji labari ko kuma mun sani, kai ma ka sani cewa Nasara suna bauta ma Annabi Isa. To idan ka ce duk abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba abu ne wanda yake na shirme kuma ƙarshen shi wuta, to Annabi Isa shi ma shirme ne kenan kuma shi ma ƙarshen shi wuta. To kaga sun kawo shubuha, wannan ita ake ce ma shubuha. Tunda ka ce duk wanda aka bauta ma wanda ba Allah ba ƙarshen shi wutan jahannama, to Annabi Isa mun sani cewa Nasara na bauta mai, shi ma kana nufin ɗan wuta ne? Sai aka fara wato ƙalubalantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma a ɗabi'a Annabi idan ka kawo mai ƙalubale irin wannan aka yi tambaya, baya gaggawa ya ce bari ya amfani da ƙwaƙwalwan shi ko tunanin shi domin ya ba da amsa. Manzon Allah ya kasance duk maganan da zai yi yana jiran wahayi. Saboda haka sai manzon Allah ya yi shiru. To dan wannan shirin da manzon Allah ya yi yana jiran wahayi daga Allah, shikenan kawai sai wato Ƙuraishawa da wanda suke wurin aka yi ta jin daɗi, ana ihu, ana murna, ana cewa mun ƙure shi, mun ƙure shi, mun ƙure shi, bai da amsa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Manzo Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk wanda suka kasance suna da wata ko wani matsayi a wurinmu kuma sun yi ayyuka masu kyau a wurinmu, aka zo kuma aka bauta musu, to waɗannan ba sa cikin wanda za su kasance makamashi ga wutan jahannama. Kamar Annabi Isa annabin Allah ne, yana daga cikin manya-manyan annabawa ulul azmi. Allah subhanahu wa ta'ala ne ya aiko shi, amma kuma aka samu mutane suka bauta masa. Saboda haka ba ruwan Annabi Isa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba zai kama shi akan wannan ba. Shi yasa da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsere Annabi Isa yana ba mu labarin abin da zai faru a ranar tashin alkiyama. Allah yake cewa a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Shin Annabi Isa kai ne ka ce mutane Nasara su riƙe ka da kai da mahaifiyarka a matsayin alloli guda biyu koma bayan Allah? Allah ya san ba Annabi Isa ba ne, amma kuma sai yake tambayan shi tambaya wanda zai fito mana da abin da zai faru a ranar kiyama, domin shi Allah ya sani, ya san me ya faru. To amma mu ana so a sanar da mu, sai Allah subhanahu wataala ya kawo abin a matsayin siga na ƙalubalanta ko kuma siga na tambaya. Sai Annabi Isa yake cewa in kuntu qultuhu faqad alimta. Ya Allah, idan ni ne na ce su bauta min, ai kafi ni sani. Ta'lamu ma fi nafsi, ka san har abin da ke cikin zuciyata kafin ma na furta shi. Wala a'lamu ma fi nafsik, ni kuma ban san abin da ke tattare da kai ba ya Allah. Innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Annabi Isa ya ce bayan ina sanda ina cikin su cewa ne su bauta maka kai kadai, amma bayan ka kashe ni, ka ɗauke ni, ka yi sama da ni, to ban san ko me suka aikata ba, kai ne ka kasance mai shaida a kansa a wannan lokaci. Saboda haka Annabi Isa zai ba da wannan labarin. Wannan muhawara da ta faru tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Qurayshawa da ihu da suka yi ta yi kafin manzon Allah ya ba su wato amsa akan wannan tambaya da suka yi da ƙalubalantan shi da suka yi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya yake cewa walamma duriba ibn Maryama mathalan idha qaumuka minhu yasiddun. A lokacin da suka ba da misali, suka kawo misali, walamma duriba ibn Maryama mathalan idha qaumuka minhu yasiddun, a lokacin da aka buga misali da Annabi Isa a matsayin wanda shi ma abun bauta ne kuma ƙarshen shi wuta a yanda suke faɗa, wannan yasa suke ta ihu kuma suke ta kange mutane daga karɓan addinin musulunci. Idza qaumuka minhu yasidduna ghayrahum, Sai suka kasance suna kange mutane da wannan munakasha da ta faru tsakaninka da su. Ba sa so mutane su fahimci addinin Musulunci saboda gangan, ba don komi ba sai don kawai saboda batarwa. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Waɗannan su ne mutane da manzon Allah ya rayuwa da su. Kun ji kaɗan daga cikin ƙalubalanta, wato daga cikin ƙalubale da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fuskanta a cikin rayuwar shi a lokacin da yana cikin garin Makka. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Allah ya ƙara mana ilimi, ya amfanar da mu da abin da muka sani. A kasance tare da mu a cikin shirinmu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.